Na buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin Bayan Gangami wanda Ummu Hibba ta wallafa. Garin na burkita su da masifa, ina shiga ina jefo mata kayanta zuwa falo. Yasa ya fice, ban san me ya shirya ba. Sai da na ga Baba Bala har gidan ya shigo, ransa matuƙar ɓaci. Sai da hantar ciki na ta kaɗa ganin irin kallon da Baba yake jefo min da shi. Ita kuma makirar tana ganin sun shigo, ta zube a ƙasa tana ihun ƙarya tana cewa wayyo cikinta. Baba Bala kai tsaye inda nake ya nufo ni, na kuma sun koyar da kaina. Ban yi tsammani ba, na ji an wanke min fuska da marin da rabon da na sha irinsa har na mance. Cike da mamaki na ɗago idanuna da suka ne zan yi magana, amma Baba ya hana ni samsam ta hanyar ɗaga min hannu. Don haka dole na haƙura da maganar, na durƙusa a wurin ina sauraron abin da zai faɗa. Ya ce, ke da kanki kika umarci mijinki da ya nema miki abokiyar zama kuma a gidanki. Don haka wallahi baki isa ba, zama yanzu ta fara a cikin gidan nan. Kar ma na sake jin wannan batun, na faɗa miki. Daga haka ya juya ya fice a gidan, ita kuma ta miƙe tana min gwalo ta shige cikin ɗakin, ya rage daga ni sai Nasir. Duban sa na yi cikin kuka na ce, kai kuwa me na yi maka ka mai da zaman auren mu haka? Me na tarewa rayuwarka? Wai wani laifi na yi maka ne wanda har ya kai ka saka min da wannan butulcin haka? Ka san irin gwagwarmayar da na sha domin kare mutuncinka? Ka san faɗi tashin da na sha kuwa? Nasir, me yasa ka zama butulu mai bakar zuciya? Ka mance irin soyayya take tsakanin mu? Haba Nasir, ka tausaya wa rayuwar mu mana ko dan yaranka. Na ƙarashe maganar cikin kuka. Bai ce da ni komai ba, ya bi ni da kallo yana mai shigewa ɗakin matarsa. Bayan na gaji da tsayuwar nima na shige nawa ɗakin, ban sake fitowa ba har sai da yara na suka dawo gidan tukunna. A falo muka yada zango muna karatu ni da su, amma babu ko kunya Nasir ya leko ya ce wai mu rage murya muna damun su. Ban ce da shi komai ba, ban kuma kalle shi ba. Haidar ne ya ɓata rai ya ce, Momi, wai kawai dan daɗi yayi aure sai yana mana haka har da ke kuma? Harara na banka masa, dole ta sa ya sunkuyar da kansa. Na ce, Haidar, babanka ko me zai yi fa babanka ne, don haka bana son jin wani korafi ya fito daga bakinka in dai har akan babanku za ka yi shi. To ya ce ba dan ya so ba. Na ce da su mu tashi mu shiga cikin ɗaki na kawai mu ƙarasa karatun. Hakan kuma muka yi, a can muka gama har lokacin sallah yayi. Haka muke ta fama da rayuwar mu ni da yarana a cikin gidan. Ni ce da gida, su ne da isa. Ita kuma mandiyar tasa ta samu ɗaurin gindi sai yanda ta ga dama take yi a gidan. Rayuwa mai tafiya ce kamar wasa. Har an sanya lokacin bikin Basma da Kaftin Jamil. Haka su Maryam ma sun fidda mijin aure ita da Hadiza, saboda duka za a yi bikin a tare. To don haka duka hankali na yana kan hidimar bikin ne a matsayina na babbar yayarsu. Basma kuwa cewa take ita wallahi aure ya fita a kanta saboda yanda Nasir ya juya min baya duk da irin soyayyar take tsakanina da shi. Zaunar da ita na yi har ma da su Hadiza na ce musu shi fa aure da kuke ganin sa daman ya gaji ƙalubale a cikin sa, kuma kowanne bawa da kaddararsa a rayuwa. Don haka ku yi ta addu'a Allah ya sa mazajen da za ku aura su zama haske a cikin rayuwarku. Kuma daman dole shi aure wani zama ne na asaba kuma a gyara, ba wai zai kasance irin soyayyar layi ba. Ya danganta dai da kalar mijin da kika aura. Don haka ku yi haƙuri da mazajen ku a kowanne hali. Shi yasa za ku ji motsi kaɗan an ce sai haƙuri fa wance, to zaman auren kenan dama. Kuma insha Allahu ina muku fatan alkhairi a rayuwarku baki ɗaya. Duka rungume ni suka yi suna kuka, wai su wallahi ba sa son rabuwa da ni. Dariya na yi musu saboda sun fara da wuri. Na shige ban ɗaki na na bar su a wurin zaune. A ɓangaren Nasir kuwa babu abin da ya sauya daga gare shi a halinsa da matarsa. Amma kuma duk da haka ban rasa komai ba, saboda dukkan wani abu da ya samu na taimakon jama'ar hijira to gwamna baya mancewa da ni har ma da shi kansa. Har gida yake zuwa, kuma hakan yana samuwa ne daga gwamna saboda yana duba wahalar da na sha sosai. Shi yasa a rayuwa ba zan mance da gwamna ba, saboda ya yi min alkhairi masu yawa a rayuwata da irin taimakon da nake samu a wajensa na samu na fita kunyar ƙannena. Biki ya kusa, na shirya komai na gyaran jiki, domin kuwa gurin shahararriyar mai gyaran jikin nan na kai su dukkaninsu, wato Ummu Hibbat, ta gyara mun su ciki da waje, kama daga kan turaren da amarya ya kamata turara a cikin jikinta da abin da za ta shafa wanda ba mai cutarwa ba, masu inganci ne, saboda wani lokacin ana bawa amare maganin uwar gida garin gyara. To ta ina za ku haɗa maganin da wacce ta saba da kuma wacce yanzu ne za ta fara? Shi yasa da zarar an kai amare za su fara rawar kafa, jira suke kawai a zo gare su tunda an gama haukata su. To ita Ummu Hibbat tana kiyaye hakan, don haka sun sha gyara sun fito sai tashin kamshi suke yi, ga wani kyalli da suke yi kamar babies. Haka har Allah ya kawo mu ranar biki, dangi kowa ya hallara har da jama'ar Gashuwa da Kanamma duka sun hallara a Damaturu. An sha biki cikin farin ciki, kuma dukkaninsu ba a gari ba ne. Basma Gashuwa.
Aka kai ta saboda Jamil ɗin a can yake aiki. Mun sha kukan rabuwa da Basma saboda mun fi kowa shakuwa da ita. Har ɗakin ta na mata rakiya a garin Gashuwa, kuma na samu Jamil na bashi amanar ta da kaina saboda ƙaunar da nake mata ta daban ce. Da ƙyar muka rabu, ranar da za mu dawo Damaturu kuwa an sha fama, amma tijarar da na tarar Nasir ya shuka min a gidan sai da na ji dama ban zo ba. Kuma na saka a raina daman saboda Baba Bala ne na ɗaga masa ƙafa, amma tun da ya bi mutanen Kanan maduba gonarsa, don haka na ce yau za a yi dukkan masifar da za a yi a gidan nan, ko da kuwa ƙarshen zamana da shi ne ya zo. Kallon kallo muka tsaya yi ni da Nasir, na ce me zan gani haka? Nasir, ni da gidana har ana min waje da kayan ɗaki na. Na ƙara shi maganar ina nuna kaina. Amaryarsa ce ta zabura ta ce eh, haka nake so, wannan ɗakin zan koma, idan kuma da gaske gidanki ne kamar yadda kike tunƙaho sai ki hana mu gani. Ta faɗa har tana wani kaɗa jiki da hura hanci. Nasir ɗin na kalla na ce to ka sanar mata gaskiya akan gidan mana, idan ma ka ce mata naka ne to dole wannan ta bar gidan nan a yau tunda ba gidan tsoho ba ne. Nasir, na gaji da rainin hankalin da kake yi min a cikin gidan nan, don haka wallahi a yau ko da zai zama silar rabuwar mu da kai sai ta bar gidan nan yanzu nan ba sai an jima ba. Na faɗa ina sauke nan farfashi saboda ban saba da masifa ba. Kallo na yayi ya watsar ya je wurin amaryarsa ya ce da ita bibi ki yi haƙuri, ba ta da hankali, kin san duk wanda ya zaman daji kansa sai a hankali. Gida kuma karki kula ta da wannan sharman nata da take yi. Gida dai kin shigo kenan sai mutuwa zaki fita. Sakwato na yi ina al'ajabin kalmarsa ta zaman daji, ban san sanda zuciya ta ɗebe ni ba. Na ɗauki wani takalminsa sawu ciki na kwaɗa masa a bayansa, ita ma na buga mata a kai na ce hauka kace ko, yanzu zaka ga ainihin hauka. Fusgota na yi tana ƙoƙarin kai min duka, na buga ta da bango ta fasa ihu. Ganin jini ya ɗan zubo a goshinta ta sanadin gurjewar da ta yi, tuni ya yi kaina ya lafta min mari tare da faɗin na sake ki Kubura. Cak na tsaya da komai, na ji kalmar har cikin jikina, dukkan gaɓoɓin jikina sai da suka amsa kalmar. Wani tashin hankali ne ya ziyarci zuciyata saboda ban taɓa jin wannan kalmar a zaman mu ba sai a yau. Cike da damuwa na daure zuciyata na haɗiye kukan da yake shirin tona asirin zuciyata na ce na ji na gode sosai, amma yanzu sai a bar min gida ko? Take ya fara wani borin kunya, don haka babu yanda zai yi da ni ya ce baby zo mu tafi, idan manya sun shiga lamarin sai ta bar min gida. Da wannan yaudarar ya samu kanta suka haɗe dukkan kayansu suka fita suka bar shi a wurin. Ɗakina na shiga na zauna a bakin gado na fara kuka sosai saboda wallahi har zuciyata ina ƙaunar Nasir, ban taɓa tsammanin zai sake ni saboda wata ba. Sai gashi yau ya ƙaryata zuciyata da gurɓataccen tunanina, har ma na yi da na sanin shiga harkarsa. Sai bayan awa 2 suka zo da mai kwashe kaya ya kwashe musu kayan ya jefa min shaidar sakin ya yi gaba abinsa. Bayan na sha kuka da gode wa Allah akan irin tawa kaddarar, na zaci bayan gangamin da na sha a dajin idan na dawo gida zan samu salama. A shaida ma na yi zamana da sabon mijin da na aura a dajin. Wataƙila tunanin yarana da iyayena ya sa na zama mai gajeren kwana na mutu na huta. Sai dai kash, bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Ko da na je wa da mama da batun ta min faɗa sosai, amma kuma ita da kanta ta ga rashin kirkin Nasir da abin da ya yi min, kuma ta ce da ni idan har ya zalunce ni ne na zuba idanu tun a duniya zan ga sakamakonsa. Haka na ci gaba da zama da yarana har tsawon watanni 3, kuma ko da baba ya dawo bai wani ɗauki zafi sosai a kaina ba, don haka na ɗan samu sauƙin rayuwa yayin da Shawuya yake da shekaru 3 a rayuwarsa. Babu laifi ya zama lukuti, duk da cewa ga baki ɗaya shayarwarsa na yi ta ne cikin tashin hankali. Su Yarima da Haidar kuwa yanzu suna JSS2 ne, yayin da Zulfa'u take primary 4. Ba zato ba tsammani wata rana muka tashi da wata mutuwa wacce ta yi sanadiyar shigar dukkan dangin mu tashin hankali, wanda idan kuka cire mama da baba to babu wanda ya kai ni tashin hankali. Kai wani lokacin ma har gwanda su mama da baba tunda suna zaune, saɓanin ni da hankali na ma ya gushe. Tunda dai da zarar na ɗago kai idan na tuna cewa babu Basma a cikin duniyar da nake sai na sake sumewa. An gaza ganewa ke da ɗan dama-dama tsakanin ni da Jamil, kamar akan ma aka fara mutuwa. Na shiga wani irin yanayi da har sai da aka fara tunanin rayuwata tukunna sannan na dawo daidai. Na shiga jinya na lalace, amma bayan wani lokaci na samu nutsuwa har na fara fita aikin da gwamna ya sama min, wanda ya samu ne a lokacin da bani da lafiya. An yi shi ne a yi min bazata, amma kuma da aka zo sai aka tarar bana hayyaci na. Ko da na dawo normal kuma sai na fara rayuwa kamar komai bai faru ba, duk da dai cewa akwai taban a zuciyata. Jina nake yi kamar wata sabuwa yanda komai yake gudana a cikin rayuwar mu ni da yarana lafiya. Amma dawowar Nasir cikin rayuwata da irin kashin shanun da ya shafa min a fuskar dukkan wanda ya zo aure na shine tashin hankalin da ya zama barazana ga rayuwata, har ya kai ga jama'ar da muke tare duka suna baya-baya da ni. Ban gama sanin Nasir mugu ba ne sai da ya yi min wani mugun sharri wanda duka duniya ta ɗauka ya bar ni cikin halin ni'yasu. Rayuwata ta yi min sauƙi ganin na rabu da alaƙaƙai a cikin rayuwata, har cewa nake yi na yadda ƙwallon mangwaro na huta da kuda, saboda yadda Nasir ya zame min wani ƙaya a cikin rayuwata mai wuyar tuɓewa. Amma yanzu kam alhamdulillah, tunda mun rabu zan yi rayuwata cikin aminci tare da yarana kafin na samu mijin aure. Abu guda ne Yake damun zuciyata mutuwar Basma, na kasa mance abin a zuciyata. Aiki nake tukuru a sakatariyar Damaturu daidai gwargwadon iyawata. Kuma alhamdulillah na samu karɓuwa a wurin aikin. Sunan shugabanmu a wurin aikin Salim, muna ce da shi shugaba saboda mutum ne mai izza, ga baya mana ta wasa idan har ya ga mutum yana wasa da aikinsa. Amma akwai shi da tsafta da gayu, yana sanye da gilashi kullum a fuskarsa, bai cika fara'a ba sai lokaci-lokaci. Sannan yana girmama manya kuma yana da kiyaye lokacin sallah, domin dukkan muhimmancin aiki idan har lokacin sallah yayi to kawai zai ce a tsaida komai a yi sallah ne. To shine yasa nake kafa kafa da kulawa da dukkan wani abu da zai haɗa ni magana da shi, domin bana buƙatar wani raini ko wani abin da zai ɓata min rai ya sa ni damuwa wacce na fuskanta a baya ma ya ishe ni. Gidana kuwa na sake gyara shi, na ba wa yarana ɗakin su da kuɗin da nake samu a wurin aiki na wata-wata. Sannan kuma ina biya musu kuɗin makaranta. Mama da baba suna ta saka min albarka ko da yaushe. Addu'a ta bai wuce na samu wanda zan zama ina ƙasansa ba ko don tarbiyyar yarana, domin kar a yi musu kallon yaran mace kamar yadda al'ummar mu suke wa dukkan yaran zawarawa kallon yaran mace. Sun mance cewa hakan daga Allah ne ba yin kai ba ne. Yau ma kamar kullum na shirya muka fita ni da yarana za su je makaranta, ni kuma zan je wurin aiki. A bakin ƙofar gidan su mama muka rabu bayan mun shiga mun gaishe su. Makarantar tasu ba nisa, da kafafuwansu suke tafiya, ni ce nake hawa abin hawa saboda akwai tazara sosai. Ina zuwa kamar kullum babu wanda ya zo sai masinjan Salim sai wasu a gefe. Hakan ya samo asali ne saboda irin sammakon da nake bugawa domin na kauce wa shiga matsalarsa. Ban jima ba ina zaune ɗaya bayan ɗaya ma'aikatan suka fara fitowa har zuwa ƙarfe 9 sannan ya ƙaraso cikin sakatariyar. Ina ganin yadda jama'a suke ta gaishe da shi yana wani amsawa cike da izza, amma ko da wasa bana taɓa gegen gaida shi. Har su gama gaisuwar su su shige bana ko kallon sa saboda gudun kar ya ce na yi laifi. Shi ma kuma bai taɓa nuna damuwarsa akan hakan ba. Yana shiga kowa ya koma bakin aikinsa, ni ma ofis ɗin da aka ajiye ni na tafi a matsayina na mai tattara bayanai. Ina cikin ofishin nawa ina haɗa wasu fayil ne domin na duba na ga sun cancanta shugaba ya duba ko kuwa, domin idan na kai masa a haka ban duba ba to idan ya ga wani abu da ya ɓata masa rai tabbas zan sha mita. Waya ta ce ta fara fidda wani sauti alamun ana kiran wayar kuma tana neman agajin gaggawa. Hannuna na kai kan wayar amma sam layin babu suna. Hakan bai sa na ajiye wayar ba domin bana daga cikin mutanen da ba sa iya ɗaga layin da bashi da suna. Ko babu komai wata rana abin alkhairi zai wuce mai irin wannan halin ko kuma wani abin taimako da sauransu. Masarrafar jina na ajiye wayar, jin wata murya ta min sallama wacce ban taɓa jin kalar ta ba wajen sanyi da laushinta, ga kuma yadda sallamar ta fito kamar ta mai jin bacci. Gaba ɗaya sai ta saukar min da kasala. Na sake komawa na gyara zamana sosai yadda zan saurari ma'abocin muryar. Jin na yi shiru ne yasa ya ce da ni, kina tare da ni ko baby? Dariya abin ya so ya bani jin ya ce da ni baby bayan ina da babies da yawa a gida. Kawai sai na ji sunan wani bambara kwai. Sai na ce masa eh ina tare da kai, amma dai ba bebin bace wannan, maman su ce. Murmushi yayi kamar yana gabana ya ce Allah sarki, ai ni a wuri na baby kike kubura. To na ji ko ma wane ne, dan Allah ina da aikin yi yanzu, wani lokacin ka kira ni. Na bashi amsa ba tare na saurari abin da zai faɗa ba na katse wayata. Files ɗin gabana na haɗe duka, bayan na gama duba su na ɗauke su na nufi ofishin shugaba na kai masa. Ina zuwa na tar da masinjansa yana zaune, gaishe shi na yi na fara ƙoƙarin miƙa masa tilin files ɗin, amma sai ya ce ai shugaba ya ce yau dukan wanda ya kawo fayil ya wuce ɗakin taro, a can zai yi magana da kowa sai ku sake dawowa da su. Da to na amsa masa na wuce ɗakin taron, ina mamakin izza irin tasa akan ya ce a karɓa a ajiye masa idan muka gama taron zai duba, shine zai wani ce mu je da su sai mu dawo tare da su. Dan dogon tsaki na ja kafin na wuce abina. Bayan na isa ɗakin taron kawai sai na ga wasu ma'aikatan suna zaune, ganin irin kallon da ɗaya daga cikinsu yake min ne duk sai na kasa sauran na koma jan ƙafa har da harɗewa nake yi. Sai na tuna da maganar malam mai Akhdari da yake cewa kada ka cutar da musulmi ɗan uwanka da kallon da zai cutar da shi. Hakika haka ne, gashi wannan kallon nasa ya cutar da ni sosai. Ina ƙarasawa gurin da ƙyar na yi musu sallama na wuce ciki kai tsaye ba tare na tambayi kowa dalilin tsayuwarsu ba. Ashe wai sun yi lattin zuwa ne ban sani ba, ni kuma na shige ciki. Irin kallon da jama'ar gurin suke min bai sa na hana kaina zama ba daga ɗaya daga cikin kujerun da aka tanada. Kowa hankalinsa ba ƙaramin tashi yayi ba domin tabbas sun san na taro masifa. Tsit kamar yadda hall ɗin yake haka babu abin da ya sauya sai sautin littafin da yake buɗewa. Lokacin da ya ɗago kansa ya dube ni a karo na farko sai da zuciyata ta buga domin ba mu taɓa haɗa idanuwa ni da shi ba. A maimakon ya yi min magana ko ya fara masifa sai kawai ya ci gaba da abin da yake yi kamar bai ganni ba. Sai na samu nutsuwa na ajiye takardun a kusa da ni ina jiran na ji abin da ya tara mu a wurin. Sai da muka ɗauki dogon lokaci yana mana bayani, daga ƙarshe ya fara faɗa akan ana yin latti wajen shigowa da fayil kuma baya son ana kawo masa fayil a tare. Ya kamata kowa yana lura da kowa.
A yayin kawowa. Wannan kalmar da ta kawo, yana lura da kowa a yayin kawowa, ita ce ta tsaya min har na ji dole sai na tambaya. Na ce, "Shugaba, ina da tambaya." Na faɗa cikin sanyin jiki da sanyin sauti gudun kar na yi laifi. Gaba ɗaya sauran jama'a suka zuba min namujiya, wanda hakan ya zama kamar wani al'ada na mutane, idan aka yi magana to sai an kalle ka, tabbas idan a cikin taro ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kiyaye harshe, domin da shi ne ake girbe komai. Saboda wata idan ta san cewa idan ta yi magana za ta ja hankalin wani a cikin taro, to tabbas za ta yi, ko da kuwa ita ɗin matar aure ce. Ba wai dan ta yi tambayar ba kawai dan ta ja hankali. To amma gashi ni tambaya ce zan yi, duka san zuba min namujiya. Dagowa ya kalle ni a karo na biyu, ya maida kansa ya ce, "Ina sauraron ki." Cikin lafazi na isa daga dara kamar baya son maganar. Na ce masa, "Na ji ka ce ya kamata kowa yana lura da kowa. Ta yaya za mu yi hakan bayan kuma kowa yana ƙoƙari ne ya ga ya kammala abin da ke gabansa?" Cike da fusata ya ɗago kansa, amma bai kalle ni ba, sai ya kalli gefe. A maimakon ya bani amsa kamar yadda nake tsammani, sai na ji ya ce, "Ki same ni a ofis ɗina." Yana gama faɗin haka ya miƙe ya fice. Cap, kallo ya koma sama. Shaho ya ɗauki giwa. Gaba ɗaya hall ɗin sai aka fara ƙananan maganganu a kaina. Wasu na cewa ƙarshen aiki na ne ya zo, wasu kuma suna cewa na ja musu masifa. Ni kam gaba ɗaya na rikice da maganganunsu, amma shi kam koɗar bai bani tsoro ba. Sai dai da ya ce na same shi a ofishinsa, na ji wata irin damuwa ba kaɗan ba. Ganin maganganun ba za su ƙare ba ya sa na miƙe na fice, ban yi wa kowa magana ba. Ina fita na ga wannan wanda ya tsare ni da idanuwa yana zaune yana latsa wayarsa. Yana ganin na fito ya miƙe ya nufo ni yana min murmushi. Ban san me yake neman aure na ba. Kawai sai na ki tsayawa, na nuna ban ma san yana biye da ni ba. "Kubra," na ji ya kira sunana. Ban tsaya ba na amsa masa da na'am, saboda saurin da yake yi tuni har ya iske ni muka jera muna tafiya. "Yau lallai addu'ar da kuke yi wa shugaba ta yi tasiri. A ce ya hana kowa shiga saboda latti, amma kin zo daga baya kuma a ce ya barki kin shiga?" Ya tambaye ni. Murmushi na yi a zuciyata kuma na ce, ashe dai laifi na yi ban sani ba. Ya ce, "Kubra, wai daman ba kya magana ne ko kuwa ni ne ba kya son kulawa?" A karo na biyu ya sake furtawa cike da shagwabe fuska. Na ce, "Haba kai kuwa, ina ni da kin kula ka? Kawai dai ina mamakin yadda aka yi ya bar ni na zauna ne, tunda ka gani ban san ma latti kuka yi ba. Na zaci kawai wani abu ne ya saka ku kuke yi a wurin. Kuma ko da na shiga bai ce min komai ba. Shine abin da yake damuna. Gashi yanzu ya ce wai na same shi a ofishinsa." Na ba shi amsa har ina harɗewa. "Ayya, ai baki yi magana ba. Ni kuma na zaci ko kawai sa'ar kika gwada ne shi yasa kawai kika shige abinki." Darawa na yi sosai na ce, "Wace sa'a kuma kai kuwa? Har akwai wata sa'a da zan samu wacce kai baka samu ba?" Ya ce, "In Kubra kenan, ba za ki gane ba kin ji." Na ce, "Zan gane mana idan har aka ganar da ni." Na ba shi amsa kai tsaye, wanda kuma ya yi daidai da zuwan mu bakin ofishin shugaba ɗin. Na ce, "Mu je ka raka ni." Na faɗa ba tare da na kalle shi ba. Idanu ya zaro waje ya ce, "Ni asuwa, ai wannan zuwan sai ke kaɗai. Kawai dai ina miki fatan alkhairi baby." Yana faɗin kalmar bebin na yi matuƙar mamaki, na juya domin na kalle shi, amma har ya juya baya yana cewa, "Ina jiran ki a can, zan taya ki da addu'a har ki fito." Yana gama magana kuma ya ci gaba da tafiya. Cike da mamaki nake ɗaga ƙafafuwana domin shiga cikin ofishin. Da sallama na shiga bakina, ganin yana zaune ya juya baya ne yasa na ɗan ji sauƙi, sai dai kuma bai amsa min sallamar ba, don haka sai na sake maimaita masa ita. Cike da izza ya amsa min ya ce, "Ga wuri zauna." Ba bata lokaci kuwa na ƙarasa wurin kujerar na zauna, ina maimaita kalmar Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Bai ce da ni ƙala ba har tsawon minti 5, sannan ya juyo yana wani yatsa na fuska ya ce, "Kin san dalilin da yasa na bar kika zauna bayan na hana wasu shiga?" Ya jefo min tambayar da gaba ɗaya ta rikita ni, domin ban yi zaton ita zai yi min ba. Na ce, "A'a shugaba, kawai dai." Hannu ya ɗaga min wanda yake nuni da in dakata, shine yasa na yi tsidda bakina. "Ba neman dalilin shigarki nake yi ba, sai dai ki sani na bar ki ne kawai dan baki taɓa karya wata doka ta cikin wannan wurin ba. Sai dai ina so ki san wani abu. A duk lokacin da nake jawabi fahimta ake sakawa, ba wai sai na gama ki dinga yi min tambaya ba." Ya faɗa cikin sanyin murya kamar baya son maganar. Gashi kuma da ƙyar nake jiyo sautin nasa kamar wani mai raɗa. Na ce, "Zan kiyaye insha Allah, amma wallahi ban fahimta ba ne, shine dalilin tambayar kuma har yanzu." "Wai me nace miki ne yanzu? Kina nufin bayan gargaɗin da na yi miki ma sai kin kuma tambaya ta?" A maimakon na bashi amsa sai kawai na fara zubar da hawaye ina gogewa. Abin da ya fi bani mamaki da shugaba shine yanda gaba ɗaya damuwa ta baibaye shi da ya ga ina kuka. Sai na ji ya ce, "Ina nufin ku zauna ku tsara yanda kowa zai kawo nashi da time ɗin. Idan kuka yi haka kowa ya san lokacin da zai kawo nashi. Tashi ki je, na sallame ki." Hannu na saka ina goge guntun hawaye na, na miƙe ban ce masa komai ba, na fice daga ofis ɗin. Sai dai ina fita sai ga wanda ya kira ni da baby ya nufo ni. Wani sauri na musamman na tsinci kaina da shi dan bana son mu sake magana da shi a wannan lokacin. Bai ce da ni komai ba saboda akwai ɗaiɗaikun mutane a wajen suna shawagi. Don haka sai ya bi bayana har zuwa cikin ofishina. Amma kuma da na shiga sai ya tsaya.
A waje sai da ya nemi izinin shiga na bashi sannan ya shiga, wanda na bashi ne kawai don kar ya ce na wulaƙanta shi, ba wai don ina so mu yi magana ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.